Da Sheikh Ismaila Idris, gwarzon malami, babban soja, ofisa na sojoji. Allahu Akbar. Wanda wannan dama ce da ta samu wadda insha Allahu ta'ala a yau za mu yi gwargwadon tarihi ga 'yan baya na wannan malami da irin yadda shi ya samar da wannan alheri. Kuma wajibi ne 'yan baya su san wannan kuma su yi mishi addu'a. Duk sojan da ya ji wannan kam ya kamata ya miƙe ya sara, domin an ambaci mai gidan shi ne, hafsa ne na soja. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Ba zai yiwu a yi tarihin ƙungiyar Izala cikakken tarihi na gaskiya ba, gaskiya sai an yi ainihin tarihin a Sheikh Ismail Idris. Don haka ina da ainihin dawwamammen, wato dawwananne rubutaccen tarihin Ismaila Idris, wanda insha Allahu ta'ala na tattara daga cikin ayyukan da nake tattarawa, zan saka a intanet nan da kamar watanni 5 zuwa wata 6 insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗannan abubuwan da bincike na ya kai gare shi, a Sheikh Ismail Idris Bafulatani ne gaba da baya, haihuwar uba da uba, kuma an haife shi ne a ainihin wato wani ƙauye daga cikin ƙauyukan ainihin wato Zungur na ƙasar Bauchi mai suna Gwaskwaram. Sai a yi haƙuri, musamman mutanen Bauchi. Waɗannan irin binciken na bibiyi wasu malamai, sannan kuma wasu garin bincike na na leƙo gare su. Mai yiwuwa furta wasu sunayen za a ji cewa na yi kuskure, sai a yi haƙuri. A ƙauyen Gwaskwaram da ke ainihin wato yankin Zungur ta jihar Bauchi, a nan aka haifi a Sheikh Ismaila Idris. Mahaifan shi malamai ne na addinin Musulunci, domin gyatumar shi malama ce, mahaddaciya Alƙur'ani, kuma wadda take rubuta Alƙur'ani da ka. Don haka ita ce ta koya wa a Sheikh Ismaila Idris karatu da hadda Alƙur'ani. Allahu Akbar. Allah ya gafarta mata kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Mahaifin shi malami ne na fiƙihu da hadisi da tauhidi da Larabci. Don haka a wurin shi Malam Ismail Idris ya yi karatu na ainihin addinin Musulunci. Waɗannan karance-karance da ya su kaf ya yi su ne da harshen Fulatanci, wanda a wannan lokacin Hausar da yake ji ma 'yar kaɗan ce. Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi sha'awar yaɗa addinin Musulunci a yankin nan namu na Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sakamakon wannan sai ya taso su takanas ya taho cikin garin Bauchi, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin haɗa shi da wasu malamai Hausawa. Waɗannan littattafai da mahaifan shi suka koya mishi da harshen Fulatanci, sai ya sake komawa yana ɗaukar karatunsu da ainihin harshen Hausa. Rigiji gabji, himma ba ta ga rago kenan. Kaji fa bayan ya yi Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Askari, Ƙurɗabi da Fulatanci, sannan ya dawo ya sake ɗaukar karatunsu da Hausa, kaɗai domin ya taimaka wa addinin Allah. Malamin shi na farko da ya fara koya mai karatu da Hausa wani malami ne na harshen Larabci, malamin Arabiya a makarantun boko, kuma malami ne na soro. Sunan shi Malam Yakubu Mai Dajin. Shi ne ya fara koya Malam Ismaila Idris. Wannan malami sai aka yi mishi ainihin wato transfer, wato aka yi mishi sauyin aiki zuwa ga wani ƙauye mai suna ainihin Nasarawa, a ainihin wato yankin da ake kira Ganjuwa a cikin jihar Bauchi. Sakamakon wannan sai Malam Sama'ila Idris ya koma ainihin wurin wani malami mai suna Malam Ahmadu na kan Kusurwa. Ana kiran shi Malam Ahmadu na kan Kusurwa ne saboda gidan shi yana kan kusurwar ainihin wato gidan Sarkin Bauchi, kusurwar gabas. Shi yasa daga ƙarshe ma har ya shahara da Malam na kan Kusurwa. Malam Ismaila Idris ya je zauna ya sake ci gaba da karatu.